Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Ina Muka Dosa, kashi na 12. Dukawa ta yi a gurin ta tura kanta cikin cinyoyinta, ta fara rero kuka tana tunanin yanzu meye abun yi, ko dai gidan su Ziyach za ta je, to amma tana tunanin wannan abun da ya faru ranar da ta je neman sa. Daga kuka kuma barci ya awon gaba da ita a gurin. Ba ita ta farka ba sai yamma wajajen 5. Dube-dube take yi kamar mai duba wani abu nata da ya ɓata, sai kuma ta miƙe tsaye tana mutsika ido duk ta kasa natsuwa. Saman katangar ta kalla tana tunowa da lokacin da Ziyach ya zo ya ce mata haurawa ya yi. Sai dai ta san ita ba za ta iya ba, domin ko shi Ziyach ɗin tana mamakin yadda aka yi ya iya kamo tsayin katangar har ma kuma ya haura. Haka dai ta ci gaba da zama har kusan 7 ba ta kuma motsa daga gurin ba, kuma babu wanda ya yi mata magana a cikin unguwar. Ta yanke shawarar zuwa gidan su Ziyach idan har ta rasa madafa. Tana zaune ta ga an haske ta da mota kuma an nufo gurin da take, kamar za a take ta da motar. Ganin dai hasken na ta kusanto ta ne, ya sa ta yi saurin miƙewa tana tare hasken da hannu, kuma gabanta na faɗuwa, ko dai Uncle Peter ne ya biyo ta. Tana dai tsaye ta ji an kama hannunta, an matsar da ita gefe ana ƙoƙarin buɗe gate ɗin gidan. Lokaci ɗaya ta gane Momi ce dalilin ƙamshinta da ta shaƙa. A yi da sauri ta nufi gurinta tana murna ta rungume ta, amma Momi ɗin ta dakatar da ita. Cike da mamaki ta ce, "Ina Uncle ɗin? Me ya dawo da ke?" Sara ta tsayar da murnar, ta ce, "Yana gida." Momi ta kalle ta sama da ƙasa, sai kuma ta nuna mata hanyar cikin gidan alamar ta shiga. Sara ta shiga tana juyowa tana kallon Momi ɗin da ta shiga motar ta ƙaraso da ita cikin gidan. Sara na shiga gidan ta nufi ɗakinta da sauri, ta faɗa toilet sai lokacin ta kula da shigar da ta yi. Sannan ta sake kallon ƙirjinta da suka ƙara tasowa ga zafin da suke ƙara mata. Ita kuwa Momi Uncle Peter ta kira amma baya amsawa, duk hankalinta ya kasa kwantawa. Tana tsoron kar ko wani abu ta yi masa ta gudo ganin yanayinta. Gidan Alfa kuwa ya ce, "Kati, na gama zaman aure da Laila, wallahi na gama, kawai ki yi haƙuri ba zan iya zama da ita ba. Mahaifiyata fata da ka, sannan ni ma ta yi yunƙurin kashe ni, ita da yaranta." Ya faɗa yana jin komai zai faru, wallahi ya gama zama da ita har abada. Kati kuwa da tun tana asibiti ta ji duk abin da ya faru, kuma ta shiga masa faɗa akan kar ya kuskure ya ce zai ɗauki wani mataki na duka ko saki, domin ai shi ne ya ɓata komai, saboda haka haƙuri zai yi su ci gaba da zama tare, domin junansu suka zaɓa akan komai. Jin yadda ya dage ne yasa ta ce, "Alfa kenan, kar ka manta Laila ta fi maka kowa a duniya, ciki kuwa har ni uwar taka, domin ita ka zaɓa a kaina. Kaga kenan kai ne ka nuna mata cewar ta fi ni mutunci da kima a idonka, su kuwa yaranka babu yadda za ka yi da su, naka naka ne, kuma haka kuka zaɓa musu, don haka yanzu mu gida za ka sauya mana, ka ci gaba da zama da iyalanka kai ɗaya." Tana faɗa ta juya ta kalli Kairi da take barcin wahala tunda suka dawo daga asibiti. Ita kanta barcin take ji amma tun suna hanya yake mata zancen ya gama zaman aure da ita. Ya ce, "Kati, sai dai ki yi haƙuri fa, amma na gama yanke hukunci daga ita har yaran." Ya faɗa yana tashi ya nufi ɗakin Laila ɗin. Kati ta yi murmushin manya, ta ce, "Na yi haƙuri na me? Ai ni babban buri na ka rabu da wannan shegiyar matar, domin babu alkhairi a tare da ita. Yarinya duk ta ɓata min rayuwar yaro." Lokacin da ya je ɗakin Laila, sai ya tarar da bata nan, hakan ya sa ya nufi ɗakin Ziyach, wanda tare suka dawo daga asibiti. Shi ma yana shiga ɗakin ya same sa yana barci, domin duk an musu allurar bacci saboda su samu hutu. Kallon yaron yake ta yi yana tunanin ta inda matsalar take. Shi dai ya san ba sa jituwa da juna, kuma ya san ba sa raga wa uwarsu, amma wai shi suke ƙoƙarin kashewa. Har lokacin bai ga zai iya musu komai ba a ransa, gani yake ita ce ta sanar da su wannan ɗanyen hukuncin, amma dai ya gaji ba zai iya ba. Juyawa ya bar ɗakin ya nufi ɗakinsa, sai dai kafin ya kai ga haurawa, Hakim da Uncle Abdul sun shigo falon bakin Abdul ɗauke da sallama. Bai amsa ba sai da ya tsaye a gurin yana kallon su. Uncle Abdul ya kalli Alfa ya ce, "Mai gida, an samu komai ya wuce, sai dai sun ɗauki sunansa akan idan har haka ko kuma wani abu irin haka ya sake kai shi polis, to ba za su saurari kowa ba." Alfa ya ce, "Na gode Abdul." Abdul ya kalli Hakim ya ce, "Ka dai ji abin da na ce maka ko? Babu kai babu wannan yaron daga yau." Hakim ya ɗaga kai yana taɗe fuska kamar wani ƙurnu. Abdul ya dawo da kallonsa ga Alfa ya ce, "Mai gida, Allah ya ƙara lafiya.
A gaida Kati da Kairi, Allah ya ba su lafiya. Yana faɗa ya juya ya bar gidan. Shi ma Hakim ya kama hanya, ko kallon Alfa ɗin bai ƙara yi ba. Shi ma Alfa ɗakinsa ya haura, bai iya ce masa komai ba, sai kallonsa da yake ta yi. Sara kuwa tana kuka tana ƙwacewa, amma Momi sai ƙara kamo ta take. Ita a dole sai ta mayar da ita gidan Uncle Peter, tunda ta samu Peter ɗin ya ɗaga mata waya, ya sanar da ita cewar guduwa ta yi bai sani ba. Ya sa ta fara zaginta da duka, tana faɗa mata gaskiyar cewa ita ma sana'ar da take yi kenan, kuma dole ne ita ma ta yi. Sosai take kuka tana turjewa, har dai ta fito da ita ta saka ta a cikin mota. Sai dai kafin ta zagaya ta buɗe, ta fito ta yi hanyar waje da gudun tsiya. Kafin ma Momi ta ƙaraso bakin gate har ta ɓace mata, kasancewar dare ya yi. Tana gudu tana jin akan dai ta yarda ta je gurin Peter ya yi mata wannan abun, gara ta gudu ta nufi gurin Ziyaci ya kai ta gidansu. Haka take gudu har ta zo ƙofar gidansu, sai kuma ta fara jin tsoron kar a ƙara samun matsala irin na baya. Kamar ta je ta bubbuga gate ɗin, amma ta fasa. Ba ta fi minti 20 ba, ta ga an buɗe gate ɗin an fito. Da mamaki take kallonsa, amma abin da ta fara yi shine kallon askin kansa, kamar yadda ya ce mata. Tabbas shine, amma saboda kauda tantama da tsoron shan duka ta kira sunansa. Gidan Alfa. Tun yana wanka yake jin kamar ana yin abun da aka saba a cikin gidan nasu, amma bai kawo cewar gaske ne rikici ake yi da yamman nan ba, sai yanzu da ya fito daga wanka, yake jiyo muryoyin masu faɗan kamar wasu kaji. Shi fa lamarin gidan nan nasu kamar ma zuwan wannan mutanen ƙara lalacewa ya yi. Doguwar riga kawai ya zira a jikinsa ya nufi ƙofar fita. Sai da ya je zai buɗe ƙofar ya dawo da baya, ya ɗauki wayarsa sannan ya fita. Yana son ya je ya ji abin da ya ƙara haɗa su. Tun daga nesa ya tsaya cak, tsikar jikinsa na tashi, jin abin da kunnuwansa suka jiyo masa. Ziyaci ya kalli Nadiya da take ta kuka, ya kalli Hakim da shi ma ya tsaya a gefe yana sauraron iyayen nasu. Ummul Khairi kuwa ita ma sai tsoma baki take, tana mayarwa da Laila amsa. Laila ta ce, kamar yadda ni kaɗai ka rabo ni daga gaban iyayena, haka zan koma musu ba tare da yara ba. Kuma idan baka manta ba, ai yara na faɗa maka cewar bani da wata alaƙa da su, domin ba su da amfani a gare ni. Nadiya ita kaɗai ce ‘yar da na san na haifa, kuma nake tutiya da ita, kuma da ita zan tafi ko kaso ko karkaso. Ta faɗa cikin muryar kuka, domin tun ɗazu suke abu ɗaya bayan ta sha murku daga gurinsa, wanda ita ma bata raga masa ba, dalilin kalmar saki da ya furta mata. Sannan ya ce mata ta tattara yaranta da ta zuga su domin su kashe ubansu, ai dama ba 'ya'yan halak ba ne. Wataƙila ma ba shi kaɗai ba ne ya yi mata cikin, tunda har suka iya yunƙurin kashe shi. Sosai kalmar sakin ta da Laila domin bata kawo haka ba ko kaɗan, amma abin da ya ce mata na koshi da wani ne suka yi cikin ya fi taɓa mata rai. Tun daga nan suka fara faɗa har da duka, ana tone-tone, sannan ta ci alwashin ba za ta tafi da yaran ba. Shi kuma ya ce dole sai ta kai su gurin ubansu. Alfa ya ce, na dai faɗa miki wallahi ba zan zauna da 'ya'yan shegu a gidana ba, domin ban yarda cewar 'ya'yana ba ne, ki je ki nemi ubansu a duk inda yake. Ke kuma na baki kwana 2 ki bar min gida, ki koma can inda kika fito. Ana cikin haka ne Kairi ta fito dalilin kawatai yayi yawa. Ko da ta ji abin da suke faɗa ba ta yi wani mamaki sosai ba, domin dama ita ta zargi hakan. Tana zargin Hakim da Ziyaj su ne wannan cikin, amma ba ta da tabbaci. Dalilin hakan yasa ta fara goranta wa Laila tana faɗin, wu an dai ji kunya, an zaɓi miji sama da iyaye, yanzu gashi mijin ya danƙara miki saki, kuma yaran shegu da kika haifa kin zo domin maƙala masa. To Allah ya yi yau asiri ya tonu, sai a tattara a koma gurin wanda aka guda ko? Da gudu ta yi kanta, amma Alfa ya tare ta yana nuna mata hannu. Tsabar haushi ya sa ta sauke wa Alfa ɗin mari, wanda ya sa ta samu maruka har uku daga gare sa. Tana kuka tana tunanin maganar Kairi. A wannan lokacin Hakim ya fito, shi ma yana ta kallon Alfa. Alfa da ya kula da zuwansa ya dawo da kallonsa gare sa, ya ce, ni Alfa na saki uwarku Laila, kuma da kai da ɗan uwanka ku same ta, ta faɗa muku waye ubanku domin ni ba ni ba ne. Tun a waje ta samu cikinku ba da aure ba, na rufa mata asiri ne na amshi cikin domin sama muku mutunci, amma na ga ba zai samu ba, to yanzu ba zan iya ba. Don haka ku kama gabanku ga ta nan, ku tambaye ta za ta faɗa muku gaskiyar waye ya yi mata cikinku. Wannan kalaman ne suka sauka a kunnuwan Ziyaci da yake saukowa, kamar kuma haɗin baki, duk suka kalli gurin da Ziyaci ɗin ya yi tsaye yana kallon su. Nadiya kuma tun da ta ji komai take ta kuka a gurin, duk ta tsorata da irin wannan maganganu. Hakim ya ƙaraso falon gaban Alfa, ya ce, ƙarya kake yi Abbu, kai ne ubanmu, kuma babu inda za mu je, ba mu da uban da ya wuce kai a duniya. Ko don saboda abun da ya faru ne yasa kake faɗin haka?
Alfa ya ce, ta yaya ɗan sunna zai iya ƙaryata ubansa har cikin ido? Kai ko ta iya haka ba za ka gane cewar kuɗin ba ‘'ya'yana ba. Kafin ya rufe baki ya ɗauke shi da mari. Kamar daga sama Alfa ke kallon Hakim da har ya fita a hayyacinsa. Shi ma mari ya sakar masa yana faɗin, daga yanzu za ku san matsayinku a gurina. Hakim ya riƙe bakin da aka mara yana kuka yana kallon Abbu, amma ya kasa magana. Sai kuma ya dawo gurin Laila, ita ma ya riƙo ta, ya ce, faɗa min, da gaske ne ba shi ne mahaifinmu ba? Ki faɗa min na ce dan ubanki. Ya ƙarasa yana girgiza ta, kana gani ka san baya cikin hayyacinsa. Laila ta ture sa gefe, ta ce, shi ne ubanku, shi ne ya samar da cikinku tun kafin a yi aure, ta hanyar yi min fyaɗe ba a son raina ba. Tana rufe baki Alfa ya ce, ni ba ubanku ba ne, ta je ta nemo muku ubanku, domin ni ban haifi yaran da za su kashe ni ba. Ziyaci ne ya ƙaraso gurin, ya kalli Laila ya ce, da gaske ne kafin aure kuka yi cikinmu? Ta ce, eh, kafin aure ne kamar yadda ka ji. Ya kalli Alfa ya ce, da gaske ne tun kafin a yi aure kuka samar da cikinmu Abbu? Ya yi tambayar muryarsa na rawa, domin ya san me hakan ke nufi ga duk wanda aka yi cikinsa babu aure. Alfa ya ce, ta je ta nemo wanda ya yi mata ciki ba dai ni ba. Alfa ya faɗa ba tare da tsoron komai ba. Ziyaci ya kwaɗa ƙara, ya kamo Laila kamar zai ɓallata, yana zaro maganganu. Hakan ya sa ta ture sa ita ma tana faɗin nata maganar. Allah ya isa ba zan yafe da irin wannan tabon da kuka yi wa rayuwata ba daga kai har shi. Da sauri Nadiya ta nufo gurin da yake, ta faɗa jikinsa tana ƙara sakin kuka, tana girgiza masa kai, ta kasa magana tsabar kuka. Karo na farko shi ma Hakim ya ƙaraso gurin yana kallonsa, ya ce, ƙarya suke yi Ziyaj, wallahi ƙarya ne, su ne suka haife mu. Ziyaj ya shiga juya kai alamar ba zai iya ba, baya ko son ganin su ma. Alfa dai yana addu'ar Allah ya sa su ce za su bar masa gida, zai so su bi uwar tasu wallahi. Har ga Allah da gaske yake, na jin cewar kamar ba shi kaɗai bane uban yaran, duk da kuwa a budurwa ya same ta lokacin da hakan ya shiga tsakaninsu, amma shi yana mamakin yadda ɗa zai iya kashe ubansa. Tun yanzu fa kenan suna yara, to ina ga sun girma sun mallaki hankalinsu. Hakan ya sa tun ɗazu yake ta faman yin nazari, har ya gane cewar sakin Laila shine zai sa komai ya yi masa sauƙi. Idan ya sake ta ta kwashe yaranta ta bar masa Nadiya, shi kuma ya ƙara aure shi kenan. Alfa ya ce, daga yau ni ba ubanku ba ne kamar yadda na ce, za ku iya binta ku tafi, daga nan za ta kai ku gurin ubanku. Ya faɗa yana kallon Hakim da yake kuka, yana hana Ziyaj yunƙurin aiwatar da nufinsa. Da ƙarfi ya dawo da baya ya ce, babu inda zan je wallahi, kuma bari ka ji Abbu, kar ka yi tunanin zan ji wani abu wai don ni ba da aure aka same ni ba, kuma sai ka yi da na sanin wannan abun da ka yi, domin ba zan bari ba. Ita da ka sake ta za ta iya tafiya, amma ni Hakim Alfa ina cikin gidan mugun ubana, kuma wallahi daga yau zaman lafiya ya yi ƙaura a gidan nan, kuma kamar yadda ka haife mu a waje babu aure, to wallahi kai ma sai ka ga abun da zai faru. Alfa da tsoron Hakim ya gama shigarsa, ya kawar da kai yana kallon Laila, ya ce, kwana 2 na baki. Yana faɗa ya haura ya bar gurin, ita ma Kairi ta nufi ɗakinsu, wanda har lokacin barci kaci take yi. Bayan Ziyaj ya shiga ɗaki ya fashe da kuka yana tunani, tashi ya shiga toilet minti 2 ya fito, duk ya rasa abun da zai tuna guda ɗaya mai muhimmanci. Kawai ya ɗauki wayarsa ya yi hanyar waje. Ko da ya fito babu kowa a falon, yana ƙoƙarin fita ya hango Abbu da Uncle Abdul a gefe ɗaya suna tattaunawa. Ko kallon su bai yi ba ya fita waje yana ta sauri, sai dai sunansa da ya ji an kira ne ya sa ya juya yana kallonta. Lokaci ɗaya ya zuba mata ido ganin kuka take yi. Kamar mai jin tsoro, ta ƙaraso gabansa tana tafiya a hankali, idonta a cikin nasa. Shi ma tsaye yana kallonta ya kasa ko motsawa daga inda yake har ta ƙaraso. Lokacin da ta gama tabbatar da shi ne ba ɗan uwansa ba, sai kawai ta fashe da kuka tana faɗawa jikinsa. Wani abu ya ji ya tsarga masa wanda bai gane ko meye wannan ba, domin a karon farko kenan da ya ji haka da ta rungume shi. Lokaci ɗaya shi ma kukan ya zo masa, dalilin tuno da abin da ya faru a gidansu a yau. Sun kai minti 5 a haka tana kuka shi ma yana kuka, amma nasa kukan maza yake yi, wanda babu ihu sai hawaye. Idanunsa sun yi ja sosai yana tausayin kansa. Zuciyarsa ce take raya masa abubuwan da zai yi na ɗaukar fansa akan iyayen nasa, domin tabbas ba zai taɓa barin su ba wallahi. Suna cikin haka suka ji an buɗe gate ɗin, sai ga motar Uncle Abdul ta fito daga cikin gidan, kuma fitilar motar ta haske su. Ko gezau Ziyaj bai yi ba, yana dai rungume da ita, yana jin kukan nata har cikin ransa, kuma ya kasa rarrashinta. Yana jin duk irin matsalar da take ciki nata mai sauƙi ne akan nasa, ita ta ma samu damar yin kuka har haka.
Abdul kuwa da ya gama kwaso ruwan mamaki daga gurin Alfa, domin ya zayyana masa komai da ke tsakanin shi da matar tasa da kuma 'ya'yan nasa. Babu ma abun da ya fi bashi mamaki kamar sakin da Alfa ya ce ya yi wa Laila, ga kuma tabbatar masa da auren da zai ƙara. Kuma ya faɗa masa cewar Hakim da Ziyach ba yaransa ba ne, domin ba da aure aka same su ba. Duk yadda Abdul ya so ya nusar da Alfa, amma ya nuna masa cewar baya buƙatar yaran ne kawai, sun ishe sa, ya gode haka. Fitowa ya daga cikin motar, ya nufo gurinsu, yana zuwa ya ce, "Ziyach," domin ya gane shi ne ta dalilin askin kansa, da kuma ya ga lokacin da ya fito daga gidan. Jin bai amsa masa ba ne ya sake faɗin, "Ziyach, wace ce wannan? Me ke faruwa ne?" Sai a lokacin Ziyach ɗin ya raba jikinsa da Nasara, ya kamo hannunta ya shige da ita cikin gidan, ba tare da ya ko ƙara kallon Abdul ɗin ba. Abdul ya bisa da kallo yana mamaki. Haka ya shiga da ita har cikin gida, ya haura da ita sama ɗakinsa, ya nuna mata bakin gado ta zauna, ya ce, "Za ki yi wanka ko abinci za ki ci?" Cikin kuka ta ce, "Ni dai a gurinka nake son zama, please kar ka mayar da ni gurin momi." Ziyach ya tsaya yana kallonta amma bai ce komai ba, sai ya nuna mata toilet ya ce ta shiga ta yi wanka yana zuwa. Ɗakin Nadiya ya je ya tura kai ko sallama babu, ganin babu kowa ne yasa ya buɗe gurin ajiye kayanta. Ya zaɓi guda uku da takalmi ya fita. Bayan ya kai ya sake dawowa kicin ya ɗibar mata abinci ya haura. Lokacin da ya shiga ɗakin har ta fito, ta saka ɗaya daga cikin kayan da ya kawo mata. Kallo ɗaya ya yi mata ya yi saurin kawar da kai yana tunanin abun da ya gani. Bayan ta gama cin abincin ta wanke hannu, sai kawai ta bi lafiyan gado ta kwanta, ba tare da ta ce masa komai ba, domin a gajiye take kuma a tsorace. Kallon ta yi ya ce, "Kar fa ki barci, ina zuwa." Yana faɗa ya fita daga ɗakin ya nufi ɗakin Ummu. Yana fita, shi kuma Hakim na shigowa ɗakin gurinsa domin su tattauna akan abin da ya faru. Sosai shi ma ta ɓangarensa ya rasa abun yi, wata zuciyar na ta saƙa masa cewar kawai su kashe Abu ɗin kowa ya huta, ko kuma ita Kati ɗin da ta zo musu gida ta lalata komai. Hakan ya sa ya nufo ɗakin Ziyach domin ya ji shi meye nasa shirin akan Abbu, ko Ummu ko kuma Kati. Tun daga ƙofa yake kallonta, farko ma ya yi tunanin Nadiya ce ganin kayan jikinta, amma da ya zo kusa ya gane ba ita ba ce. Zama ya yi a bakin gadon yana kallonta da har ta fara barci. Zaro ido waje ya yi ganin fuskar wannan yarinyar da ta taɓa rungume shi har ya mare ta. Lokaci ɗaya tunaninnuka suka fara masa rubdugu a ƙwaƙwalwarsa kamar mai bincike. Gaba ɗaya ma ya rasa wanne shawara zai bi, ga dama har gida, shi ya ma daina tunanin abun da ya kawo yarinyar gidan. Ya bari kawai akan Ziyach ɗin, shi ma ya fara bin wannan yarinyar ne, yana kawo ta ne kawai ya rage zafi. Hakan ya sa ya yanke shawarar kawai ya ɗauke ta ya kai ɗakinsa, kar sai yana yi Ziyach ya shigo. Ai kuwa ya sa hannu kenan zai ɗaga ta, sai ta buɗe ido ta sauke cikin nasa, wanda da alama ta fara barci ne. Tashi ta yi zaune tana kawar da kai gefe cikin muryar bacci, ta ce, "Ni fa a nan zan kwana kuma ba zan koma gurin Ummu ba." Ta faɗa tana ƙoƙarin yin kuka. Hakim da har ya fara rikicewa amma ganin bata gane shi ba ne, sai ya ce, "To na ji, kwanta ki barci abunki." Ta ce, "Da gaske ba za ka kai ni gurin momi na ba?" Ya ce, "Eh, kwanta kin ji?" Ta ce, "To kai ma kwanta a nan." Ta faɗa tana nuna masa kusa da ita. Hakim ya ce, "To, amma ina zuwa yanzu zan dawo." Yana faɗa ya tashi ya fita daga ɗakin duk ya rikice. Yana shiga ɗakinsa ya kama kansa yana mamaki. Sosai yake ayyana yanayin yarinyar da shi. Wata zuciyar ta ce, "Ba dai tana gidan ba, ka kwantar da hankalinka za ka same ta har sai ka gaji da ita. Ga nama har gida kuma?" Ziyach yana fita daga ɗakin nasa ya nufi ɗakin Laila. Babu sallama ya shiga ya samu guri ya zauna, yana kallon Nadiya da ta saka Ummu a gaba suna ta kuka kamar an yi mutuwa. Ya ɗan daɗe yana kallon su kafin ya iya faɗin, "Ummu, wannan kukan da kike yi duk na munafurci da gulma ne. Ai ba ke ce da kuka ba, mu ne da kuka. Mu da kuka samar da mu ta ƙazamar hanya, kuka cuce mu ba mu yi kuka ba sai ke, dan kawai an sake ki. Wallahi Ummu kun cuce mu, ba za mu taɓa yafe muku ba har abada." Ummu ta ce, "Ba ina kuka ne saboda ku ba Ziyach, domin ku ba ku kai na tsaya ina kuka saboda ku ba. Ina kukan nadamar haihuwarku da na yi ne, da na sani zubar da cikin na yi, da yanzu ina tare da iyayena ba wannan tsinannen uban naku ba." Ta ƙarasa tana ƙara sakin kuka. Nadiya ta buɗe baki za ta yi magana, ya yi saurin daka mata tsawa da faɗin, "Kar ki kuskura ki saka min baki ina magana." Ai kuwa ta yi shiru tana kallonsa. Tashi ya bar ɗakin bai ce komai ba. Ɗakin Abu ya shiga ya same shi ya saka jarida a gaba yana kallo. Ya samu guri ya zauna. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana.
Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.